Sanin Allah shine yake sa mutum ya nisanci saɓon Allah manya da ƙanana, kuma sanin Allah shi yake sa mutum ya zamanto ko da yaushe yana hadarto da Allah a zuciyansa, kuma yana yarda da maƙadir na Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin alhadisul qudsi, Allah Ubangiji yana faɗi: "In asani man ya'rifuni sallattu alaihi man la ya'rifuni." Idan wanda ya sanni ya saba min, ni kuma sai in ɗaura wanda, wato sai in ɗaura masa wanda bai sanni ba ya cutar da shi. Ma'ana, duk lokacin da ka saba ma Allah alhali ka san Allah, Allah kuma sai ya ɗauko wani kare wanda shi bai san Allah ba, ɗan duniya, Allah sai ya ɗaura shi a kanka, kai kuma ya cutar da kai, ya zamanto maka musiba. Shi yasa mafi yawa abin da mutane suke gani na munanan sakamako, sakamakon abin da hannayensu yake aikatawa ne. Idan ka san Allah, ba za ka yi ta'addanci ma iyakokin Allah ba, ba za ka yi ta'addanci ma umarnin Allah ba, sannan da ka tsaya a yanda Allah Ubangiji ya umarce ka, kuma da ka nisanci abin da Allah Ubangiji ya hana ka. Shi yasa za mu ga akwai a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni." Ku sanni kafin ku bauta mun, idan ba ku sanni ba, yaya za a yi ku bauta mun? Saboda haka sanin Allah shi zai sa ka bauta ma Allah da ikhlasi, ka bauta ma Allah da huduri, ka bauta ma Allah da khushu'i, ka bauta ma Allah da soyayya. Duk da ana son a duk halin da kake ciki na fuskantar Allah, soyayyan da kake yi ma Allah da kuma hamasat na zuciyanka suna baka cewa Allah Ubangiji masoyinka ne, Allah Ubangiji ba wani dodo ba ne wanda in ka tuna shi da kana razana, kana tsorata. Duk da cewa Allah abun tsoro ne, amma kuma rahman Allah ya yalwaci fishin Allah. Duk da cewa Allah Ubangiji ya ce mu ji tsoronsa, amma kuma Allah Ubangiji soyayyan da yake mana da rahmansa da jin kansa ya fifici komai. Tun ran da Allah ya halicci sama da ƙasa, ya rubuta cewa rahamansa ya yalwaci fishinsa.